Azwaji. Sauran guda bakwai ɗin kuma su an hana su ne ta hanyar aure. Wa amma sab'u bin nasbi fa qawluhu ta'ala. Amma guda bakwai ɗin wanda aka ce ba za a yi aure ba ta hanyar aure shine faɗin Allah madaukakin sarki. Daga sunan malam ga su dai jere su. Hurrimat alaikum ummahatukum. Allah ce an haranta maku ummahatukum. Wa hiya jam'ul ummu, shine ummahat jam'u ne na ummu, asalinsa ummun ne. Ummahatun jam'un zida fihi alifun wa ta'u, in ji malaman nahawu jam'i ne. Kun ga aka ce ummahatukum, iyayenku. Ummahatu ne, kum din jam'i ne, alamun zamiri ne na jam'i. Malam yake cewa wa hiya jam'ul fa yadkhulu fihinna jaddatu, zai shiga cikin haka kakanni. Idan aka ce ummanka babu aure tsakaninku da ita, yar mamanka ko ƙanwan mamanka babu aure, haka mamanka, to haka kakanka, kakan kakanka, ko da yayi sama ne babu aure tsakaninku da ita. Wa in ala, duk yanda yayi sama in dai kaka ne babu aure tsakaninku da ita mace. Wa in safula, okay, min qibalil ummu, ta fiskan mahaifiyanka, wanda ta haifi mahaifiyanka ba aure, wanda ta haife ta, wanda ta haife ta, wanda ba ta, har sama iyayenka ne duka, saboda suna da gadonka. A ce yanzu da a ce babu kakanka ta uku sai kakanka ta huɗu, mahaifiyanka ta rasu, kai kana raye sai ka rasu, to abin da mahaifiyanka za ta gada ɗin nan, kakanka ta huɗu nan in tana raye za ta zo ta ɗauka gado. Da haka ita kakanka ta hudun nan ko da ta hau sama ko ta yi ƙasa ne, babu aure tsakaninku da ita. Shine malam yake cewa wa in ala, ko da ya ɗaukaka ne, min qibalil ummu, ta hanyar mahaifiyar, wa min qibalil abi, haka nan ma ta fiskan baba, wa banatukum, haka ƴaƴan kuma, wal banatu jam'ul bintu, shi kuma jam'in ƴaƴa ne. Fa yadkhulu fihinna, ma'ana ƴaƴanku babu aure tsakaninku da ƴaƴanku. Jam'ul banatun jam'ul bintun ne. Fa yadkhulu fihinna, mala ya ce zai shiga cikin su banatul auladu, ƴaƴan ɗanka ƴaƴanka ne, ƴaƴan ɗan ɗanka ƴaƴanka ne, babu aure a cikin su. Wa in safala, ko da ya sauka ƙasa ne su ma. Wa akhawatukum, haka ƴan uwanku. Wal jam'ul ukhtun sawa'un kana min qibal al-abi aw min qibal al-ummi. Daidai ne, misali ina da ƴar uwa, uwar mu ɗaya da ita, duk in babu kowa daga ni sai ta a duniya, babu aure tsakanin mu, ko yaya ta sauka. Haka ƴaƴanta ma ƴaƴana ne, babu aure tsakanin mu. An fahimta? Min qibalil ummi aw al-abu aw min qibali ahaduhuma, ko ɗaya daga cikin su. Wa ammatukum jam'u amma, wa yadkhulu fihi jami'ul akhawatu abaika, zai shiga cikin dukkan ƴan uwan babanka, ƙannensa ko yayunsa, babu aure tsakaninka da su. Babanka yana da ƴan yayu, waɗannan iyayenka ne su ma, ƙananu ne, ko da ka girme su ko ka haife su, ƙannan babanka ne, babu aure, iyayenka ne su ma. Kun ga musulunci. Wa ajdaduka, hakan nan da kakaninka, wa in ala, ko da ya tashi sama ne. Wa khalatukum, wal khalu jam'ul khalatu, wa yadkhulu fihinna jami'u akhawatul ummahatu, haka shi ma wannan zai shiga dukkan ƙannan mamanka, innayenka kenan aiko, dukkan innanka manya da ƙananun su, yayinta da ƙannanta, duka innayenka ne. Kawunanka, ƙannan babanka kenan da yayunsu, babu aure tsakaninka da su. Haka su ma waɗancan babu aure a tsakaninka da su. An fahimta? Na'am. Jam'u khala fahunna. Wa banatul akhi wa banatul ukhti, wa da ƴaƴan ƙannanka maza da ƴaƴan ƙannanka ko yayunka mata, da ƴaƴan ƙannanka ko yayunka maza, da ƴaƴan ƙannanka ko yayunka mata, kai babu aure tsakaninka da su.
Wa yadkhulu fihinna, malam ya ce zai shiga cikin su albanatu auladul akhi, duka jerin ƴaƴan ɗan uwanka, wal ukhtu, da ƴaƴan ɗan ƴar uwarka, wa in safala, ko da sun sauka ƙasa ne, ƴar uwar ƴar uwar ƴar uwanka su ma babu aure a tsakaninka da su. Malam sai yake cewa wal jumlatuhu annahu yahramu ala ar-rajuli usulihi wa fusulihi. Malam ya ce in tara maka zancen yana zamowa haramu a gare ka usul ɗinka da fusul. Me usul? Iyayenka su ne usul. Me usul? ‘Ya'yansu. Usul su ne iyayen da suka haife ku, babanka da yayunsa da ƙannansa, ai su ne usul, babu aure. Usul ‘ya'yansu da suka haifa babu aure akan waɗancan kai da su, haka waɗannan ma sai dai a yi maganan ‘ya'yanku tsakanin ‘ya'yan ƙanni da ‘ya'yan uwa, wannan wani abu ne daban. Amma ku a karan kanku ko da duk duniya babu mata ne, hurrimat alaikum, an haramta muku, haramun ne, haramun ne. Kun san kuma shi abu an ce haramun shine wanda an umurce ka da ka bar shi. Dama a cikin abubuwan da suke ahkam taklifiya akwai alwada'iyya, shine abin da aka neme ka da aka tilasta maka ka aikata ko ka bari. Su ne akwai haramun, akwai wajibin, akwai makaruhun, akwai mubahun, akwai mandubun. To a nan wajen shi haramun shine wanda aka nemi kada ka aikata shi, ta yadda idan ka aikata shi na Allah Maɗaukakin sarki zai rubuta maka me lada. In ka aikata shi kuma Allah zai rubuta maka menene laifi. Kenan akwai abin da aka nemi da kada ka aikata shi, in baka aikata shi ba ne kake da lada. Akwai abin da kuma aka nemi ka aikata shi, in ka aikata shi ne kake da lada. In aikata shi kana cancanta yin laifi, kamar yadda kuma aikata wani abin kuma kana cancanta. Kamar yanzu ana an ce hurrima alaika, an haramta maka, duk lokacin da ka aikata shi kana da laifi. Kama abin da kuma aka ce an wajabta maka ka aikata shi, in baka aikata shi ba ne kake da laifi. To yanzu wannan in ka aikata shi ne kake da laifi. Wal fusulu awwalul usul, malam ya ce usul kuma yana farawa ne daga farkon me usul. Wa awwalul fusuli min kulli aslin ba'dahu, wal aslu hiya ummahatu, asali a wajen iyaye su ne ita mahaifiyar, wal jaddu da kaka. So duk abin da ya zo ta ƙasan tsatson su kuma ya zama mai asalin mai ressan su kenan. Jijiya ne da reshe. Me daga me aka samo bishiya? Ai daga ƙasa ne tukunna ta yi rassa. To da ita kanta bishiyar da rassan kan duka an hana su ko? Na'am. Wal fusul, malam ya ce su kuma fusul rassan su ne awwalu na farkon su albint albanatu ƴaƴaye, wal banatul auladu ƴaƴan ƴaƴa, wal fusulul awwalu usuluhum, fasali asalin farkon kuma su ne rassan su, wa hiya akhawatu su ne ƴan uwa. Tunda daga ƴan uwa ne aka samu menene ƴaƴa, ƴan uwanka da suke kuke baba ɗaya ko mama ɗaya su ne asali wajen haramci, babu aure tsakanin ƙanin mahaifi ko ƙanin mahaifiya ko wan mahaifiya kawu, babu aure. Haka inna ƙanwan mahaifiya ko yar mahaifiya babu aure tsakaninka da su, haka ƴaƴansu. Na ya ce wa ammal muharramatu birrada'i, amma wanda aka haramta aure tsakaninka da fi baiti Hafsa, manzo Allah ya ji sautin wani mutum yana neman izini a wajen Hafsa ya shigo mata. Fa qalat Aisha, sanan Aisha take cewa radiyallahu anha, fa qultu, tace ya Rasulullah, manzo Allah, law kana fulanu hayyan la'allamahu min ar-rada'ati, da fa ya zama dan uwana ne ta hanyar shawa, a adkhulu alayya, yanzu ya shiga a gare ni. Fa qala Rasulullah, sai manzo Allah ce na'am, eh, inna ar-rada'atu taharamu ma yahramu min al-wuladati, lalle shayarwa yana haramta irin abinda aihuwa yake haramtawa. Ma'ana inda da a sha nono ɗaya tsakanin wace da wani, ko tsakanin wani da wace su sha nonon mata ɗaya, To babu aure tsakanin wannan tsakon. Duka ƴaƴan wannan matan ba za ka aure su ba, duka ƴaƴanka ita ma ba za ta aure su ba. Musulunci ke. Mala yake cewa inna ma tasbutul hurmatu rada'ati bi sharataini, sai dai ba kowane irin shayarwa ba ne. Kun ga kenan a nan iyaye mata za su sai su kiyaye irin waɗannan abubuwa. Haka kawai sai ka ga wata mace ta ɗan tafi wani waje, kawai sai wance ta hau ba ta nonon ta. So to amma akwai ka'idar insha Allah la'alla lokaci zai bar mu mu iya faɗin ga irin shayarwar da yake iya haramtar da aure ɗin. Malam ya ce to shayarwar da ake haramtawan fa da sharaɗi guda biyu. Da sharaɗi guda biyu. Sharaɗi na farko, ahaduhuma an yakuna qabla istikmal al-mawlud haulaini. Dole fa sai in abin da aka shayar din, yaron da aka shayar da shi din ya kai shekaru, an shayar da shi shayar wanda yaron kafin ya kai shekara 2. Ma'ana shayar wanda dole yaron wannan shayar wanda aka masa ya gina jikin yaron. Bi qaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki, wal walidatu yurdina auladahunna hawlaini kamilaini, wanda aka shayar aka haifar aka masu haihuwa su shayar da 'ya'yansu shekaru guda 2 cikakku. An rawaito hadisi daga Ummu Salma qalat, tace Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah buda min Allah tabbata gare shi, la ya'ramu min ar-rada'ati illa ma fatakal am'a'u. Ba a cewa shayarwa ya hana aure sai shayarwan da ya kekketa hanji, ma'ana yaro ya sha wanda shi ya girmar da shi, wannan shayarwan ya sa ya sha wanda in babu wannan shayarwan wanda ta sha da shi din bare rayu ba. Sannan wa an ibn Mas'ud, an karbo hadisi daga Abdullah dan Mas'ud, anin nabi sallallahu alaihi wa sallama qala, daga manzo Allah ce, la rada'a illa ma anshaza idamu wa anbata lahamu. Ba a kiran shayarwa shayarwan da har za a ce an samu haramci tsakanin wannan yaron da wannan matan, sai fa abin da ya sa ya girmar da ƙashin yaron, sannan kuma ya haɓaka masa namansa. Ma'ana shayarwan da kenan akwai irin nau'i na tunda matakin shayarwa akwai lokacin da in yaro yana shan nonon ma ba ta masa amfani. Galibi shayarwan da take amfani ma yaro wanda take sa ƙashinsa ya yi ƙwari, jikinsa ya girma daga ran da aka haife shi zuwa wata 6. Kaga wannan shine ƙashin bayan rayuwarsa. To in a wannan lokacin aka shayar kenan, shayarwan yana da tasiri. Wa inna ma yakunu hadha fi halis sigari, malam fi halis sigari afwan, hakan yana faruwa ne kuma a lokacin da yaro yake ɗan ƙarami. Wa inda Abu Hanifa, a wajen Abu Hanifa, muddatar rida'i 30 shahar, shayar wanda za a kira shi ya sa yaro yayi abin da zai zama haramci shine watanni 30. Bi qaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahr. Allah ya ce ta ɗauki goyon cikinsa ta shayar ta renar da shi a wata 30. Wa huwa inda aksarina, wannan kuma shine a wajen da yawa daga malamai, li'anna aqalla muddatul hamli, sabila da mafi ƙarancin kwanakin wata, amma nan fa an tara ne da shigan cikin da aihuwa. Aqalla muddatul hamli wa aksar muddatul rada'ati, wannan shine in ka tara tsakanin shayarwa da meye da haifan yaro da rainar da shi waɗannan muddan. Wa aqallu muddatul hamli 6 ashhur, mafi ƙarancin yaro kenan in haifi yaro a wata 6 ɗanka ne ba za ka kore shi ba. Mafi ƙarancin daɗewan yaro a ciki, a mafi ƙarancin yaro a ciki shine wata 6. Malam ya ce kenan sharaɗi na farko ya zamo shayarwan da ya sa yaron ya samu mai tsoka da nama a jikinsa in ya sha daga lokacin da aka haife shi zuwa wata 6 kenan. Wa shartu sani, sharaɗi na biyu na abin da za a ce eh an shayar da shi, an yujadu khamsa raba'atin, ya zamo an samu shayarwa guda 5 a jere. Ya kama nonon ya sha ya sha ya sha ya sha ya ƙoshi ya sake ɗaya, wani lokaci ya sake kamawa ya sha ya sha ya ƙoshi ya sake, sai an samu guda 5.
Mutafarriqatu, daban-daban, lokaci daban-daban. Yarwi dalika an Aisha, an jiyo haka daga Nana Aisha, wa bi ma'ana ra'ayin Nana Aisha. Wa bihi qala Abdullahi ibn Zubair, irin wannan shine magana Abdullahi dan Zubair. Wa ilayhi dhahaba Shafi'i, haka kuma ra'ayin Imam Shafi'i, Allah ji kansa. Wa hadha aktsaru ahli al-ilmi, okay, wa madhhabu aktsar ahli al-ilmi, kuma wannan shine matafiyan da yawa daga malaman ilimi, ila anna qalilan rada'ati, dan tsotso so ɗaya dan kaɗan, wa kasir, okay, afwan kai, wa mazhabu aktsaru ahli ilmi, sai dai fa matafiya na da yawa daga malamai, ila anna qalilun rada'ati, shayarwa ɗan kankani, wa kasiru, ko mai yawansa, ya haramu, yana haramtawa. Wa huwa qawlu Ibni Abbas, wannan kuma shine ra'ayin Abdullahi Abbas. Kenan shi yana da ra'ayi ba sai ya kai 15 ba, kawai inda yaro ya kama nono ya tsotsa ya sha ya koshi, shikenan babu aure tsakanin waɗannan sunfi guda biyu. Wannan shine mazhaban Abdullahi dan Abbas wa Ibn Umar, da Abdullahi dan Umar. Wa bihi qala Sa'id ibn Musayyib, kuma haka Sa'id ibn Musayyib ya ce. Wa ilayhi dhahaba Sufyan ath-Thawri, kuma haka Sufyan ath-Thawri ma ya tafi akan wannan ra'ayi. Wa qala Malik wal Auza'i, Imam Malik ma ra'ayinsa kenan, da Imam al-Auza'i, wa Abdullahi ibn Mubarak, da Abdullahi dan Mubarak, wa ashabur ra'ayi, da malaman ra'ayi. Wa ihtajju min madhhabi ila anna qalilun la yuhramu bima akhbara Ahmad ibn Abdullahi as-Sahbi. Malam yake cewa sai dai waɗansu malamai su kuma suna gani shayarwa ɗan kankani fa baya hana aure, saboda abin da suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tahramu masatu min ar-rada'ati wal masatani, tsotso ɗaya ga nassi, tsotso ɗaya cewa dan yaro ya yi tsotso ɗaya ko tsotso biyu kawai baya hana shayarwa. Hakaza rawa ba'duhum hadha al-hadis, haka waɗansu sashin malamai suka rawaito wannan hadisi. Wa rawahu Abdullahi bin Abi Mulaika, Abdullahi dan Mulaika ya rawaito shi, an Abdullahi ibn Zubair, daga Abdullahi dan Zubair, an Aisha, daga Nana Aisha, an Annabi sallallahu alaihi wasallama, daga manzon Allah, wa huwa sayyid, kuma wannan magana ingantacce ne. Kenan menene talhisin zance? Shine akwai maganganu guda uku. Magana na farko, waɗanda suke gani sai yaro ya yi sha sau 5, da waɗanda kuma suke ganin mujarradin tsotson nonon yana hanawa, da waɗanda kuma suke gani tun daga sahabbai a'a tsotso ko tsotso biyu baya hanawa, kuma sun kawo hujjarsu, shine ra'ayin suna na Aisha, kuma sun kawo hujjarsu da cewa hadisin manzo Allah ce tsotso ɗaya ko tsotso biyu baya hana shayarwa, amma yaro ya yi tsotson da sai ya yi zufa ya ƙoshi. Shi yasa waɗancan suka ce tsotso 5. Kun ga tsotso 5 kuwa zai sa yaro ya rayu, in yaro ya rasa tsotso 5 zai iya rasuwa, amma tsotso biyu ba lallai zai iya kai shi bare kai labari ba. Don haka tsotson da dunkulallen zance, ɗan uwa masu albarka, duk tsotson da zai sa yaro ya rayu da shi, don haka babu aure tsakanin waɗannan sinfin. Duk ƴaƴan wannan mata da ya aura ɗin da ta yi shayar da ita, babu aure a tsakaninsu. Sannan ba muharraman juna ba ne, za su iya shiga juna, za su iya duk abin da yake na hurma a tsakanin wanda suka shayarwa ɗin, babu wani matsala a tsakaninsu. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lamu bis-sawab. Babu da mu jabirki mu tsaya a daidai na wajen damun, kuma a daidai wajen iya abin da na tarjuma kenan, lura da na zaman na san da dan abubuwa akai. Sai mu tashi gobe wa ummahatu nisaikum wa raba'ikum insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure ko tuntuɓen hatsi Allah ya shafe mana. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na wanne ita uwansa ne kawai ta hanyar shayarwa, uwa ce kawai ta hanyar shayarwa, babu na babu aure a tsakanin su, babu aure. Na'am.
المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.